Sojojin Najeriya sun bayyana kashe waɗannan 'yan bindigar ɗaiɗai har guda uku a jihar Kaduna. Rundunar sojin Najeriya ta ayyana kashe waɗannan 'yan bindiga, wanda ta bayyana cewar sun yi ba ta kashi tsakaninsu da 'yan bindigar kafin su samu nasarar kashe su akan hanyarsu ta zuwa gyaran babur. Ta cikin wata sanarwa da rundunar sojin ta fitar a yammacin ranar wannan Juma'ar, wato 5 ga watan 4 na shekarar 2024. Sanarwar ta bayyana cewar ta samu bayanan sirri ne akan waɗannan 'yan bindigar, wanda ta yi musu kwanton ɓauna a mazauninsu tare da bibiyar su sau da ƙafa, inda kuma sun ɗauki hanya za su kai gyaran baburansu da suke aikata ta'addancin da shi. Sojojin suka far musu tare da samun ɓarin wuta a tsakanin, inda daga bisani aka samu wannan nasarar ta kashe su. Kamar yadda kuke gani, rundunar sojin ta fitar da sanarwa, ta kuma ƙara da bayyana cewar ta samu nasarar ƙwato babura ɗaiɗai har guda uku a wurinsu da kuma bindiga ƙirar AK-47 da ta samu a wurinsu, haɗi da alburusai da dama da ta samu. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne baburan da kuma bindigar da sojojin suka samu nasarar ƙwatowa a hannun waɗancan mutane da suka kashe. A gefe guda kuma, rundunar Civil Defense a jihar Katsina ta ayyana nasarar fatattakar 'yan bindiga waɗanda suka yi yunƙurin kai mamaya a rumbun ajiye kayan abinci a jihar ta Katsina. Da yake zantawa da manema labarai, kakakin rundunar ta Civil Defense a jihar Katsina, wato Buhari Hamisu, ya tabbatar da faruwar wannan al'amari, wanda ya bayyana cewar a cikin daren ranar wannan Asabar ɗin, wato 6 ga watan 4 na shekarar 2024, suka yi artabu da waɗannan 'yan bindiga daidai lokacin da suka kai mamaya rumbun adana abinci a jihar ta Katsina.